Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. A shirin da bisa al'ada yake ƙoƙarin zaƙulo al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata, musamman na rashin fahimtar juna, inda ake ba da shawarwari tare da samar da hanyoyin da za a samu daidaito a tsakanin juna ta yadda za a zamto ana gudanar da zamantakewar ma'aurata domin samun farin ciki, zamantakewar aure domin samun walwala, zamantakewar aure domin aika saƙon farin ciki a zukatan juna, zamantakewar ma'aurata domin samun nutsuwa da kuma samun ladan zaman auren. A bisa al'adar wannan shiri mukan gayyato baƙuwa ko baƙo ko kamar yadda muka saba. Sai dai wannan makon ma dai to ni kaɗai zan gabatar da wannan shiri. Kuma insha Allahu za ku ji maudu'in mu da zarar mun karɓi saƙon talla. Don haka bari mu je mu dawo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A bisa al'adar wannan shiri mukan ɗauko maudu'i musamman. A makon da ya gabata kuma mun yi batu akan wato al'amari na yanke hukuncin da aka yi wa wata mata da ake zargin ta hallaka mijinta, wanda wato muka ɗan faɗi wasu kaɗan daga cikin abubuwan da yake kawo rashin fahimtar juna ko kuma wato saɓani a tsakanin ma'aurata har ta kai ga an ɗauki mummunan hukunci, wato an ɗauki doka a hannu, dokar kuma wadda ta zarce ƙa'ida ko ta zarce hankali ma gaskiya a tunani. A wannan makon ma kuma abin da dai za mu ƙara ɗaukowa kenan, kuma za mu taɓa kowane ɓangare kamar yadda kuka sani. Mukan yi adalcin ba wa kowane ɓangare dama, wato domin a taɓo laifin kowa kenan.
Da kuma irin gudunmawar da kowa yake bayarwa wajen samar da rashin zaman lafiya har ta kai ga an gudanar da irin wannan abin da ake cewa Allah dai ya kiyaye kuma ya kare faruwar hakan a nan gaba. Tun da muka tattauna a makon da ya gabata, batu ne akan rashin fahimtar juna ko kuma yin wani wato rashin adalci a tsakanin zamantakewar auren da za a iya cewa kowane ɓangare ma akan iya yi. A wannan rana za mu ɗauki batu na ƙarin aure. Kamar yadda muka sani dai cewar aure wanda ya halicce mu Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya yarda mu yi aure, sannan kuma ya yarda maza su yi mata guda huɗu. Ba haramun ba ne ba, mutum yana da dama ko ikon da zai iya ƙara aure saboda wani dalili a ce ya zamto ba a yi shi ba. Sai dai yadda ake gudanarwar shine duk da dai kasancewar wato akwai waɗanda duk ta yadda ka ɓullo musu za ka ga ba su iya wato yin adalcin samar ko wanzar da zaman lafiya a gidan ba, musamman ɓangaren mata misali. Amma a ɓangaren mazan ma akwai waɗanda suke gudanar da irin wato tsari na neman auren da bai kamata ba. Idan muka ɗauki misali kamar yanzu a cikin wannan shiri akwai wadda ta aiko mana magana cewar wato mai gidanta yana waya da budurwarsa ko kuma yana waya ma da 'yan mata a tare da ita, suna tare, yana waya da 'yan mata kuma suna soyayya a gabanta. To idan muka ɗauki kamar misalin wannan, za mu ga abu ne wanda za mu ɗauke shi a matsayin cin fuska kuma da rashin mutunta ita kanta matar. Saboda idan har ya zamto kana mutunta matarka, kana ganin ƙimarta, kana ganin darajarta, ba zai yiwu ka san tunda tana son ka, so ne yake kawo kishi, sai tana son ka sannan za ta yi kishin ka. Tunda har ka san tana son ka ɗin da idan ta ji za ka yi waya da wata ba za ta ji daɗi ba, bai kamata kai kuma a ce ka yanke hukuncin wannan ba. Eh, za ka iya neman aurenka a sirrance don ka faɗa mata babu laifi, amma ya zamto a ce ka zo kana waya da 'yan mata misali, waɗansu ma za ka ga ba ma auren ne za su ƙara ba, so za ka ga kawai suna kiran 'yan mata a gaban matansu. So ina ganin wannan gaskiya bai kamata ba, kuma abu ne wanda ko mai aikatawan ma ya san cewar ba daidai yake yi ba. Saboda ka ƙaddara kai kanka kana da kishi, kuma ita mace tana da rauni, ba tunanin ku ɗaya ba. A lokacin da za ka iya controlling kanka, wato ka iya sa wa kanka iyaka ko kuma ka iya wato gudanar da rayuwarka ta hanyar lumana da zurfin tunani, ita mace ba irin wannan ba ce ba. Ba mamaki lokacin da za ta iya kowane irin tunani zai iya zuwan mata. Kuma ka sani a irin wannan lokacin da za ta iya samun waɗansu ƙawaye a waje, za su iya ba ta waɗansu shawarwari wanda za su iya kawo kaiwa ga dole dai ƙarshen rabuwar dai sai an zo an rabu. A lokacin da ta ƙure ta ƙure ta ƙure ka kai ta bango misali, sai ka ga ta ɗauki wani hukunci wanda ba a tunani ko kuma ba a son ji ma kwata-kwata. To kai kuwa ka ɗauka yanzu misali, kai ne ka san cewar misali kana tare da matarka, kai ko lokacin da kake zuwa zance da budurwa, wato saurayi da budurwa, kana zuwa zance lokacin ma baka mallake ta ba, amma ba za ka ji daɗin cewar ka ganta tsakaninta da wani suna zance ba. Kai kuma sannan ka zo ka ɗauko waya kana kiran 'yan mata a gabanta. Ka san dai da wahala lokacin da tana budurwa tana gaban iyayenta ma ka iya zuwa ka ce za ka yi waya da wata a gabanta, ba zai abu ne da ba zai yiwu ba. Ita ma abu ne da ba za ta taɓa yin, kaga tana da ikon da za ta iya kula wasu misali ko ta yi waya da wani, amma ina na tabbatar da cewar a yadda zuciyar maza take, ko ɗan uwanta namiji ta yi waya da shi sai ka ji babu daɗi, duk da ka san cewar eh ba aurenta zai ba ko kuma a'a ƙila wani ma babu aure a tsakaninsu, amma sai ka ji wannan rashin jin daɗin. Kaga lokacin fa ba a yi aure ba kenan. To ina ga an yi aure a gabanka ko a gabanta, sannan ka ringa ɗauka kana waya da wata, kana waya da wata. Ba mamaki ma ba wai wadda zaka aura ba ce, kuma ba mamaki ba wai mace ɗaya ba ce ba. Sai ga an ɗauki wani mummunan mataki, an ɗauki wani mummunan hukunci wanda ba za a ji daɗinsa ba kwata-kwata. Kai ba za ka ji daɗinsa ba, ita ma ba za ta ji daɗi ba. A ƙarshe ka ga an zo, in ma ba ta kai ga an ɗauki irin wancan hukunci da ba a son ji ba ma, a sai ka ga an zo an samu rashin zaman lafiya, an samu rashin yarda da juna kwata-kwata. In ka fita da yamma sai ta tunanin wajen wata za ka je, kai wata ma sai ta fara tunanin kana neman mata.
To a irin wannan lokaci sai kaga ta yanke hukuncin neman ƙawaye, sai su ringa bata gurguwar shawara wadda za ta kawo, wato in ya zamto ma ba ta da ƙawayen da za ta samu wannan shawarwarin daga ɓangaren su. Saboda kar kai tunanin cewar a lokacin da mutum ransa ya ɓaci ko kuma yake cikin wani yanayi wanda kake masa abu mara daɗi, tunani yake yi a bashi shawara daidai da abin da yake cikin ransa. Ba wai abin da zai yi daidai da tsari na shari'a ko kuma tsari na hukunci ko tsari na abin da yake na daidai da hankali ba. A'a, so yake kawai a lokacin a bashi shawara daidai da abin da yake cikin ransa, ta ya zai huce wannan haushin. To wani irin hukunci kake tunani zai zo ya faru daga ƙarshe? Me zai zo ya kai, me zai kai ya dawo misali? Me kake tunani zai je ya dawo? Ko kuma a'a, tana tunanin ka fara neman mata a waje misali, ai waya kake da su ma, kai ba auren za ka yi ba, kullum ka zo kana waya da 'yan mata misali. To wannan neman mata yake, kana ganin da yadda rayuwar ta juya yanzu, sai ka ga macen da aurenta ma ga yanayin da ake shiga. Baka tunanin matarka za ta iya faɗa irin wancan yanayi? Ko kuma a'a, wani abu ya zo ya je ya dawo, ta zo ta yanke wani hukuncin da za a zo da kai da 'yan uwanka da ita da 'yan uwanta da kowa a zo ana da na sani? Kar ka manta fa cewar tare kake da ita, tare kuke kwana, tare kake komai, tana kallon baccinka. In ta ga dama in za ta maka wata muguntan ma ko wani abu, ba haka ake so misali, duk tana da yadda za ta yi ta maka duk abin da za ta yi maka. Duk baka tunanin wannan ɓacin rai, ka ringa saka mutum ɓacin rai, kana yi masa abin da bai kamata ba misali, wanda kuma ba wai yin aka ta ina aka ce maka dan za ka yi aure misali, kawai saboda an ce maka kana da damar da za ka yi aure kawai ka zo ka samu matarka, kai ne waya ka dinga kiran 'yan mata misali a gabanta. Ai ba za ta ji daɗi ba. Ko da za ka ƙara auren, akwai hanyoyi da za ka bi misali, ga hanyoyi nan da yawa. Za ka zo ka lallame ta misali, eh ka san kana da 'yanci, amma a matsayinta na mace mai rauni wadda take da ƙarancin fahimta, sai ka bi ta a hankali. Sai ka biyo mata ta hanya ta siyasa, ta hanya ta lumana, kai amfani da tunaninka a matsayinka na namiji. Kana da hanyar da za ka iya juya tunaninta. Shawaran ma wata ba za ta je ta nema ba, ta je ta nemi shawarar ƙawayen nata ba za ta yi ba. Saboda ka yi amfani da hikimar da kake da ita wajen nuna mata cewar ga dalilanka ko kuma ga hujjojinka ko kuma ga waɗansu abubuwa da ya kamata a ce ta fahimta. Ka ba ta irin ƴar kyautatawa dai wadda duk za ka daddanne zuciyarka, saboda duk fa kishin da ake yi da komai fa ba wani ake yi ba, duk saboda kai ake yi. To ka ga ko tun da har za a kai ga irin wannan mataki, me yasa ba za ka riƙe wannan darajar da wannan kambun naka ba? Sai ka riƙe su, ka martaba su, ka mutunta wanda ya ce yana yi da kai. Saboda idan ba ta son ka ko a jikinta, dan za ka zo ka ƙara aure, in mata 1000 za ka aura ba za ta damu ba. Amma duk macen da za ka wai za ka ƙara aure ko kana kiran wasu, ai dole ne za ta ji wannan abin a ranta saboda tana son ka. To wanda yake son ka har baya son kai masa kishiya a soyayyar da yake maka, wace hanya za ka bi don kyautata masa? Sai ka bi. Sai ka bi irin waɗannan hanyoyi ta cikin hikima, ta cikin lumana, kyautatawa duka. Sai ka bi a natse. Sai ka ga in a ce misali haushin ya kai kashi 100 misali, a cikin kashi 100, saboda kyautatawa da fahimtar juna da danna ƙirji misali da kwantar da hankali da ma'amala da yin da bayani wanda za ta fahimta, sai ya zamto ka ga ɓacin ran ko kuma kishin da damuwar da za ta shiga sai ka ga ta fita dawo irin kashi 40 misali, kashi 30. Ka samu nasara. Duk inda aka ce farin ciki ya yi rinjaye a kan ɓacin rai, ba za a samu damuwa ba. To amma ka zo misali kai ne waya da waccan, ba aure za ka yi ba, kai ne in bata huce hukuncin, wato bata huce haushin a kanka ba, sai ka ga ka sa ta yanke wata shawarar shiga wata gurɓatacciyar rayuwar. Kanka kaiwa. Ƙaddara ba ka yin ma abin da take zargi, tunda kana yin abin da za a iya zargin ka, ba yadda za ka yi, kuma ba abin da za ka yi ka wanke kanka. To amma matan ma fa akwai nasu ɓangaren misali, su ma akwai rawar da suke takawa. Mutum ne zai dawo maka gida wai ka ringa cewa sai abin da mazan, matan ma wasu wai ba sa kyautatawa mazajensu, sai sun ga an tashi wai za a musu kishiya ko zai ƙara aure.
A lokacin wai za a fara yi masa soyayya, an san duk abin da kake yi wai sai a danne, sai a ce ba zan ba saboda ni kaɗai ce, ai sai da ni zai yi kaza, ai sai da ni, ai in ba ni zai shiga damuwa, in ba ni ba zai samu kaza ba, in ba ni ba zai iya yin kaza ba. To lokacin da aka ga ya fara tunanin wannan auren, wai a lokacin zaka ga an fara kwalliya, a lokacin zaka ga an fara kawo masa abinci, da sai dai a ce ya je ya ɗiba, ƙila girkin ma ba za a yi ba. A lokacin sannan za a fara masa wata biyayya, in za a miƙa masa abu ma ƙila har da durƙusawa, wanda duk a baya da ba a yi, wai saboda ana tunanin ai ni kaɗai ce, in ba ni ba ba wanda zai masa, don haka dole ya lallaɓa ni. To ya fara yanke wancan hukunci saboda waɗansu mazan, wasu mazan, tunda akwai kashin da za ka ga suna yi ne saboda kyautatawa, saboda Allah suke ƙara auren. Mafi yawancin irin wannan duk abin da za ka yi shi saboda Allah ba za ka ga irin wannan matsalolin ba gaskiya. Daga ɓangaren amarya, daga ɓangaren uwar gidan wadda kake tare da ita, duk ba za ka samu waɗansu matsaloli ba in dai har ka tsarkake zuciyarka don Allah za ka yi. Kana da wadata ko kuma kana da buƙatar yin haka, ba laifi ba ne ba. Amma wani lokaci sai mafi yawanci in ka cire waɗancan da suke yi rukunin farko, rukuni na biyu in suna ƙara aure ne duk saboda rashin jin daɗin matan da suke tare da su a gida. Ba sa jin daɗin zama tare da su saboda me? Ba sa kyautata musu, ba sa sa su farin ciki. Ƙila da tana masa hira ta daina, ko kuma ƙazama ce ita, ko kuma ta iya girki ba, ko kuma ta fara masa rashin kunya, duk biyayyar da take masa ta daina, duk abin da yake so ba ta yi. Saboda me? Saboda ta ga ita kaɗai ce. A lokacin da ya fara tunanin bari in ƙara aure, ko kuma ta ga ya fara kula wasu, kallo ya ga wata tana masa sai ta fara zargin wani abu a ranta. A lokacin za ga an fara yi masa kwalliya, an fara miƙa masa abu a da lafiya, an fara masa waya, kana ina lafiya kake dai, ko na kira ne in ji ya kake. So wai sai a wannan lokacin, ba dan Allah kike yi ba dama, ko ba dan ibada kike ba, ke da kika je aure, zaman aure zaman ibada. Amma a ce sai dan wani dalili sannan za ki je ki ringa waɗancan abubuwa wanda bai kamata ba. To abin da ya kamata dai shine mu dinga fahimtar inda matsalolin suke, sannan mu ringa ɗaukar hanyoyin gyaran, saboda ya zamto ana gudanar da rayuwar cikin fahimtar juna. Duk gaba ɗaya fahimtar juna ake buƙata. Kina da miji, me ya kamata ki yi? Ki ringa kyautata masa. Duk abin da ya kamata ki ringa yi masa, ki ringa masa. Ba tunaninsa ba zai kai ga wajen wata har ya ringa tunanin in dai mafi yawa daga ciki, mafi yawan wasu mazan, mafi yawa daga ciki sun fi samun nutsuwa a lokacin da suke da mata ɗaya misali, in dai har suna samun dukkanin abin da suke so. Amma idan ya rasa wannan fa, sai ya tunanin to in na je na samo waccan, a lokacin kuka shiga competition, kuna gasa, bari in masa kaza waccan ba ta yi masa ba, bari in yi kaza waccan ba ta yi, ba na kyautata masa, bari in fara kyautata masa. Kyautatawar ma sai ya zamto ana yi mataki mataki, da in ina yi kashi 50 sai ya zamto na ƙara kashi 60, kashi 70, haka haka, wannan tai 70, wannan 75, a haka sai ya zamto ya zama ɗan gata. To a lokacin sannan zai zamto cewar wai ya san ya yi aure misali, ba zai yiwu ba. Kai ma mai gida bai kamata za ka ƙara aure ka zo kana ɓata rai saboda an ce aure ya halatta ba. A'a, don ka zo ka lallashe ta, ka mata bayani yadda za ta fahimta, ka kyautata mata, duk ba faɗuwa kai ba. Adalci ne a matsayinka na wanda aka ce sai kana da adalci sannan ka ƙara aure. Don ka yi mata wannan ka kyautata ne kuma za ka samu lada, ba wai haka kawai za ka yi ba. Kar ka ce wai kana da iko don haka ba wanda ya isa ya hana ka, ba zai yiwu ba. Ba wanda ya isa ya hana ka, eh, amma kyautata tana da daɗi. Duk wanda zai kishi akan yana son ka, don ka kyautata masa ka faɗi, sai ka yi tunani da wannan. To da fatan duk dai za mu ɗauka mu gyara a irin waɗannan kurakurai da ake yi. Allah Ubangiji ya sa a gane, a ji abin da ake fahimta, a ji inda matsalolin suke, sannan kuma a ɗauka. Kar ka ce wai ai ko girman kai ne, ba girman kai tsakanin kai da ita. Wani girman kai ko kar a raina ka, ƙarshen raini ka zauna da ita a matsayin ta na matarka misali, in raini ne ai za ta gama raina ka gaba ɗaya. So dan ka yi mata wannan duk ba zai zamto ta raina ka ba. In kuma da ba ka yi dan ka zo ka gyara, sai dai ka ƙara soyayyarta a ranka. To da fatan za mu gyara gaba ɗayanmu, Allah ya sa mu gyara, ya kiyaye irin faruwar waɗannan abubuwa da suke faruwa ko suka faru a baya. A madadin waɗanda muke gabatar da waɗannan shiri tare da su dukkaninsu da abokanan aiki na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗa a wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu.
Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.